اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا. Baƙin Allah, baƙin manzan Allah, baƙin Maulan Shehu Tijjani, baƙi na Maulanmu Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, maza da mata, manya da yara, ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ƙara maimaita mana wannan zama a wannan wuri mai albarka, wanda muke haɗuwa ba don komai ba sai don mu jiyar da junanmu daɗi a cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To muna yi ma kowa da muka halarci wannan wuri barka da zuwa, kuma insha Allah rabbi yanzu za mu ƙara shiga cikin programs na maulidi gadan-gadan, wanda kai tsaye za mu tafi zuwa ga shehinmu kuma babban limaminmu, a Sheikh Abdulkarim Hashim Bindawa, babban limamin masallaci na Maulana Shehu Dahiru Bauchi, inda yake tafsiri, wanda shi ne zai buɗe mana wannan taro da addu'a, sannan kuma ya faɗa mana wasu kalmomi waɗanda za su amfane mu. Don haka ‘yan uwa, kowannenmu sai ya buɗe kunnen zuciyarsa domin saurare. Akramakumullahu, bismillah.
إله إلا الله محمد يا رسول الله، لا إله إلا الله محمد يا رسول الله.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. Wannan taro da aka shirya, yadda aka shirya shi lafiya, aka fara zuwa lafiya, wanda suka zo lafiya, Allah mai da kowa gidan shi lafiya tare da alkhairi wanda aka samu a wannan wuri. Wanda suke kan hanya, Ubangiji Allah kawo su lafiya, su koma lafiya tare da alkhairi mai yawa wanda aka zo nema. Muna fatan duk wanda ya ba da shawara a shi ne wannan abu ya gudana, da wanda ya ba da gudunmuwa ta kuɗi ko ta ƙarfi, da wanda ya halarto da jiki ko da ruhi, Allah ya san kowa, ya san sunan kowa, ya san kowa abin da yake buƙata wajen shi. Muna fatan Allah biya wa kowa buƙatar shi ta alkhairin duniya da alkhairin lahira. Alfarman da aka zauna saboda shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah bai, ya kuɗi ba za ku samu kuɗi ba.
Wannan zama da aka yi da mai kama da shi da ake yi, muna fata abin da ya faɗo wannan ƙasa ta mu, kashe-kashen mutane ba dalilin komi, da kama mutane na karɓar kuɗin fansa, da fashi da makami da sauran bala'o'i, muna fatan duka Allah ya ɗauke mana bala'o'in da suke Su da suke waɗannan abubuwan.
Duka koma su guri. Abin da za su samu kawai. To mutanen ma ba za su iya samu abin da
Allah sa su daina wannan abu alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙasa ta mu. على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
الله أكبر. Allahu Akbar. Malam Mansur Ibrahim Mansur, shehunanmu sun ce Allah ya maka albarka. Za mu kira mai karatu na gaba daga wannan hadara mai albarka, Malam Ibrahim Abdulhadi. Zai fito.
لا إله إلا الله محمد يا رسول الله. لا إله إلا الله محمد يا رسول الله. لا إله إلا الله محمد يا رسول الله. لا إله إلا الله محمد يا
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهدي إلى عذاب السعير. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم وغير مخلقة لنبين لكم. ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى، ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم، ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. صدق الله العظيم.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. واليه بذاك وهو المبين لما شرع المولى.
ألا يا رسول الله، كنت رجاءنا وكنت بنا برا ولم تك جافيا، وكنت رحيما هاديا ومعلما، ليبكي عليك اليوم من كان باكيا. فدا لرسول الله أمي وخالتي وعمي وأهلي ثم نفسي وماليا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله حيا وباقيا، ولكنها تفنى ويفنى نعيمها وتبقى المعاصي والذنوب كما هي. ولو أن رب الناس أبقى نبينا سيدنا، ولكن أمره كان ماضيا. عليك من الله السلام تحية وأدخلت جنات من
Tambayan ka nake ka haɗa.
إذا كنت في هم وغم وكربة فاقرأ كتاب الله تنجو من الهم.
Tripod da a kwance ne.
إذا كنت يا هذا غريبا مسافرا عليك بتقوى والصبر.
To ka ce in ka sake shi ne.
إذا كنت
Kwance ka gyara mana, sai ka ɗaure kayanka.
ولا تصحب الأرض فترضى مع الردي. عليك بتقوى الله سرا وجهرة، فإنك مسؤول وربك عالم. ولا تخش غير الله وارحم عباده، ورحمته ذكر لمن هو راحم. تزود من الدنيا فإنك راحل، وبادر فإن الموت لا بد نازل. نعيمك في الدنيا غرور وحسرة، وعيشك في الدنيا محال وباطل. وما المال والأحوال إلا وديعة، فلا بد من يوم ترد الودائع. ألا إنما الدنيا كمنزل راكب، أنام عشيا ثم في الصبح راحل. تزود من الدنيا فإنك لا تدري إذا جن ليل هل تعيش إلى الفجر. فكم من صحيح مات من غير علة، فكم من سقيم عاش حينا من الدهر، فكم من فتى يمشي ويصبح لاهيا وقد نسجت أكفانه وهو لا يدري. ولو عشت ألفا ثم ألفين بعدها، فلا بد من يوم تصير إلى القبر. فكيف تراه الفقر والله رازق، وقد يرزق الأطيار والحوت في البحر. توكل على الرحمن إن كنت عاقلا، ويأتيك بالأرزاق من حيث لا تدري. ولا يدخل الفردوس إلا من اتقى، يؤدي حقوق الله في السر والجهر. ألا إنما التقوى هي العز والكرم، وحبك للدنيا فوزن والندم. فيا فوز إبراهيم إن جاء ذكره بزمرة من يثني عليك ويحسن، ويا فوز من لاوي ومن كاد ينشد بديوان هذا الشيخ بها يؤمن. محمد رسول الله أعلى وأرفع. لا إله إلا الله، محمد رسول الله أعلى وأرفع. لا إله إلا الله. كفاني شرور الجن والإنس من نفى. لا إله إلا الله. البغي والأسواء بالنور المصطفى. لا إله إلا الله. كفاني مكر الماكرين وكيدهم. لا إله إلا الله. الضر والبأساء عني والجفا. لا إله إلا الله. محمد رسول الله أعلى وأرفع. لا إله إلا الله. وألزمني ذكر الحبيب ومدحه. لا إله إلا الله. عليه صلاة الله ما شارك الخفا. لا إله إلا الله. عليه صلاة الله كالقطر والحصى.
Wato kamara nan yana yi yana tsaya tsaya.
والرمل والأوراق ما دام مقتفى. لا إله إلا الله. محمد رسول الله أعلى وأرفع. لا إله إلا الله. وكالقدر والمقدار بطنا وظاهرا. لا إله إلا الله. مدى الدهر يا من قاد لي كل مصطفى. لا إله إلا الله. أول التوحيد أول قابل. لا إله إلا الله. تجلي ذات الحق زعزع رفرفا. لا إله إلا الله. محمد رسول الله أعلى وأرفع. لا إله إلا الله. وأول مذكور وأول ذاكر. لا إله إلا الله. أوفى لنا كركا سريا مشرفا. لا إله إلا الله. أعطى لكل كلك كل فوابل. لا إله إلا الله. أعطى لآل الفضل فضلا ونفنفا. لا إله إلا الله. محمد رسول الله أعلى وأرفع. لا إله إلا الله. به بان سر الكائنات فآدم. لا إله إلا الله. فإبراهيم فالكل أطهفا. لا لا إله إلا الله. وعائشة من قد كان قبل تأسفا. لا إله إلا الله. الله وسام السيف هجا مجاهدا. لا إله إلا الله. وفك وشد الدين والكون سكفا. لا إله إلا الله. محمد رسول الله أعلى وأرفع. لا إله إلا الله. وجاهد فينا عند بدر المهند. لا إله إلا الله. وجبريل أو ميكال فيه تكشفا. لا إله إلا الله. كذلك أسرافيل جاء مبارزا.
Wancan wutan gida
لا إله إلا الله. كذلك عزرائيل للحرب لففا. لا إله إلا الله. محمد رسول الله أعلى وأرفع. لا إله إلا الله.
Eh, babba ne, babba ne.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan mun saurari karatun diwani kenan daga bakin Mahiru, Allah ya saka masa da alkhairi.
Za ka rinka
Yan uwa, wuri ya yi wuri kamar yadda ake gani. Annabi Ibrahim ya kira duniya ta ansa.
Waye ka haɗa ko kuma ka rinka ba da
Maulan Shehu Ibrahim ya kira duniya ta ansa.
amma kamar wannan
Maulanmu Shehu Ibrahim Mansur Imam radiyallahu ta'ala anhu shi ma ya yi kira duniya ta ansa. Kowa Allah ya saka masa da alkhairi.
Kamar za a tada janareton yanzu kawai ka sa.
Insha Allah, a kamar yadda ake gani wuri muna tare da manyan shehunnai, muna tare da manya-manyan halifofi, muna tare da manya-manyan mutane daga sassan duniya daban-daban. A wannan wuri muna yi wa Ashek Alhaji Bello Marafa, wanda wakilinsa muke tare da shi a wannan wuri, muna gaishe shi, muna yi masa barka da zuwa. Muna tare da shi mu Shehu Malam Abdulkarim Hashim, babban limamin masallacin Tudun Wada. Shehu, muna muku barka da zuwa. Muna tare da halifa na wajenmu a Sheikh Umar Sanda radiyallahu ta'ala anhu, halifa a Sheikh Abdulrahman Sarki, muna yi muku barka da zuwa. A tare da shi akwai shehin mu a Sheikh Malam Ibrahim Shehu, shi ma muna yi masa barka da zuwa. Akwai shehin mu har ila yau, Sheikh Malam Yusuf Na'ibi na maulanmu Shehu Abdulahad, shi ma muna yi masa barka da zuwa wannan wuri. Akwai Sheikh Malam Salisu Sufi, muna yi masa barka da zuwa, wanda muna tare da shi a wannan wuri tun farkon wannan zama. Allah ya saka musu da alheri. Akwai
A'a, yanzu dai kuna sa ɗaukar muku auren kenan ko kuna
Kamar yadda muke gani, muna tare da Sheikh Malam Ibrahim daga Cikin, shi ma muna yi masa barka da zuwa wannan wuri mai albarka. Akwai Malam Tijjani daga gidan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, muna yi masa barka da zuwa. Akwai Malam Mahmud Abuja, wanda yake gwani ne na diwani, Ni dai shi ne mutum na farko wanda ni na fara haɗuwa da shi a rayuwata wanda ya haddace diwani. Shi ne na farko wanda na fara sani mahaddacin diwani na Maulana Shehu Ibrahim, Sayyidi Malam Mahmud daga Abuja. Muna masa barka da zuwa wannan wuri mai albarka. Akwai Sharif Usman, Tafidan Sharifai na Najeriya, muna tare da shi a wannan wuri, muna yi masa barka da zuwa. Akwai Sheikh Ahmad Kaura Zaria, muna yi masa barka da zuwa wannan wuri. Akwai babanmu Alhaji Nasiru, muna yi masa barka da zuwa. Akwai Malam Ibrahim Idris daga Zariyar Diwani daga Kano. Akwai Sayyidi Malam Mustapha Sheikh Muhammad Salga, Sheikh Mahmud Salga daga Kano. Akwai shugaba Malam Abdullahi Dogon Diwani, Alhaji Aminu Muhammad Darakta, Sayyidi Inyas Mai Diwani, gaba ɗayansu daga da'irar Diwani Kano, muna yi musu barka da zuwa wannan wuri. Akwai malaminmu Malam Kabiru bin Sheikh Salisu Ma'azu, shi ma muna yi masa barka da zuwa wannan wuri. Akwai Muhammad Mahadi Salisu Malumfashi, akwai Khalifa Amir Ahmed Tijjani wannan wuri. Akwai Khalifa, akwai Sayyidi Muktar bin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, shi ma muna tare da shi a wannan wuri mai albarka. Alhamdulillahi, akwai Sharif Saifullahi Kazamin Sufi daga Abuja, shi ma muna yi masa barka da zuwa wannan wuri mai albarka. Akwai Halifa ɗan Leman Sheikh Nima daga ɗan Leman, muna yi masa barka da zuwa baki ɗaya.
Batir ya buɗe.
Sai biya Aliyu Ango, muna yi masa barka da zuwa. Akwai Alhaji Shehu Mai Riga, Ciyaman na Fatihiya na Najeriya baki ɗaya, tare da tawagarsa wacce ta tattaro
Ai haka yi.
Ya ce siyo me?
manyan bayan Allah waɗanda suka shigo wannan Kowa muna yi masa barka da zuwa.
Ya je ya ɗauko Ai shi yasa ban son ya sa mai.
Sai mene?
Akwai Alhaji Sanusi bin Sheikh
Ga gurin danna record. Kawai ka je ka ci gaba.
Na zubin naku.
Suleiman Adudu.
Ai ka gani, matsalar ku kenan, shi yasa na ce
Shi muna yi masa barka da zuwa wannan wuri.
Batirin yana da ƙarfi sosai.
Dan yi mu wannan magana.
Akwai Shehu Sheikh Malam Abdulrahman daga Zaria, shi ma muna yi masa barka da zuwa, da dukkanin mutane da rauhanai da mala'iku da waɗanda muke tare da su a wannan wuri, da harshen Maulanmu muna ma kowa barka da zuwa wannan taro na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Mu ji me yasa ya tura ni.
Waɗanda ba mu ambata sunansa ba da waɗanda suke can baya, duka kowa da kowa
Dole sha challenge.
Da zan samu a duk da ban ci komai ba.
muna yi musu barka da zuwa.
Zan ka samu a tare.
Kowa da sunan shi da ainihin shi.
Ba ni naku na kamfanin kusa. Saboda zan je yawo.
Manzo Allah ya ga kowa kuma zai saka ma kowa.
Ka bani
Da haka kowa baƙin Annabi Muhammadu, muna yi wa kowa barka da zuwa wannan mazauni mai albarka.
Na ID card, ku bani ID card na. Akwai iskanci a tare da
Akwai baƙinmu waɗanda suka zo daga wajen ƙasar Najeriya kamar mutanen Ghana.
A'a, me hoto na da kuka hana ni shine za ku bani yau. Ai zan ba muku aiki ba. Wallahi sai kun aiki. Ai dole ku sha wuya na yau.
Muna yi musu barka da zuwa.
Mata ne ka ɗauka.
Akwai mutanen Cameroon, muna yi musu barka da zuwa. Kafin za Na gaisuwa mai zuwa kuma za mu ci gaba da karatu na Alƙur'ani kafin mu shiga cikin bayanai na shehunanmu nan ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
Wayan wancan naka ne ka bani aron sa caji ne waya na.
يا أيها الناس قد جاءتكم
Wayan ka ne dai? Na ji Ba waya na bane, wani ne yake ce yana so, na ce to zan iya samun mishi caja ba, bari mu gani kawai. Kai naka kuna da in yayi minti 10 sai na cire.
موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Malam Mahmud, manyan shehunanmu sun ce Allah ya maka albarka. Ɗalibi na gaba daga wannan hadara mai albarka, Malam Abul Fathi Sheikh Ibrahim Mansur. Malam Abul Fathi, فليتفضل مشكورا.
الله لا إله إلا
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Sai kuma ya dawo kuma normal.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي بعزته وجلاله تتم الصالحات. Alhamdulillah, mun ma 'yan uwa barka da zuwa wannan wuri mai tarin albarka, wuri da aka taru don maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗazu wannan ɗa namu mai albarka ya ja ayan Ƙur'ani ta maulidi. Yanzu kuma ga su Khulafa'ur Rashidun da su huɗu, a ɗauko kaɗan daga abin da suka ce. Bayin Allah da yawa sun yi bayani akan maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. A gashi nan a cikin kitabun Ni'matul Kubra. A gashi, fasl fi bayani fadl maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. قال أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه: ما أنفق درهما على قراءة مولد النبي صلى الله عليه وسلم كان رفيقي في الجنة. وقال عمر رضي الله عنه: من عظم مولد النبي صلى الله عليه وسلم فقد أحيا الإسلام. وقال عثمان رضي الله عنه: من أنفق درهم على قراءة مولد النبي صلى الله عليه وسلم فكما شهد غزوة بدر وحنين. وقال علي رضي الله عنه وكرم الله وجهه: من عظم مولد النبي صلى الله عليه وسلم وكان سببا لقراءته لا يخرج من الدنيا إلا بالإيمان ويدخل الجنة بغير
Ranka daɗe. Da Allah ku samu wuri kuma ku
Wannan ma ya isa.
So sun ce ba sa so su ga ana gittawa nan.
Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce game da su, abinda suka faɗi shi ya ce, alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Su hudun nan, Sayyidina Abubakar Siddiq, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali karramallahu wajhahu wa radiyallahu anhu. Wannan ya ishe mu. To Allah ya sauke wanda aka ce ga maulidin Nabi, fiyayyen halitta, amma mutum ya ce wai ana yabo da yawa, ana bid'a, wal iyazu billahi. Domin mun tsaya akan wa'annan abin da bayin Allah suka ce ya ishe mu. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ga Allah akan haka. To, yanzu tsarabar tamu ta bana, muna so za mu ɗan taɓa wani abun da shi Sheikh Malam Sheikh Umar Sanda radiyallahu ta'ala anhu ya faɗi na game da maganar sha'anin kimiyya. A shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya bayyana lokacin da duniya tana tsananin neman taimako, ya taimake ta. Allah ya bayyanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin a wani abu da aka yi a duniya guda ɗaya wanda ba za a sake yin irinsa ba, shine haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa kaman wani abin da ake ce ma da turanci convex ko convex, wato haka duk wani abin da halitta ya zo daga wajen halitta ba zai je wajen Allah direct ba, sai ya tsaya wajen Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sannan shi kuma ya yi da shi ga Allah, daga Allah kuma zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma zuwa ga sauran halitta. Wannan abu haka yake, ko ka sani ko baka sani ba. Alhamdulillah. Alhamdulillah, duniya a year 2000 an yi lissafin mutanen duniya wajen biliyan 700.
To a ciki 1 over 5, wato 1 bisa 5, muna maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na faɗi ɗazu, ya zo lokacin duniya tana cikin jahilci, ya ilmantar da ita. Shine kuma ya sami duniya tana cikin tsananin taimako da duhun jahilci, ya fitar da ita, ya kome da ita, ya ilmantar da ita, ya same ta, ya kawo ta cikin haske. Ya sami duniya cikin tsananin neman taimako, ya taimake ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya koyar mana, ya koyar da shari'a, ya zo mana da Alƙur'ani, ya kuma bar mana shari'a, Ƙur'ani da sunna da ahli baitihi, ya bar mana sunna shi fara sol. A tuna lokacin hajji makwa sai da ya ce ma jama'a sahabai, ya ce na idar, suka ce ka'idar, sai ce to Allah shaida sun ce na idar, alhamdulillah. Amma kaga wasu annabawa kamar su zamu su annabi Nuhu, ai musu suke. Mutane Shehu Ɗalibu radiyallahu anhu yana faɗa a wajen tafsiri, sai su yi musu, sai ta ci alamar ba shi ba a aiko shi ba annabi Nuhu, sai ta to ƙarshe dai shaida iri iri, sai shaidan ummatu Muhammadu, sai ce eh, Allah ka faɗi cikin anzarna Nuhan ila qaumi. To cikin sa Allah ya ce na yadda da abin da ummatu Muhammadu suka ce. Alhamdulillah. Kuma za Allah shi ne ya bayyana, ya koyar mana da mu ilimin kimiyya da fasaha da injiniyanci da ƙere-ƙere da duk kowane irin ilimi masu kyau. To kamar yadda na faɗi, so bayani kaɗan ne a cikin maganin ilimin kimiyya wanda da shi Shehu Umar Sanda radiyallahu ta'ala anhu a 1969, bayan kumbo Apollo an harba shi sun je sun dawo.
Kai, ba ka gana
To ga da aka yi da amsa. Suka ce shin wata yana sama ta ɗaya ne ko ta bakwai? Bayanin sama bakwai, ƙasa bakwai. Babban edita na Gaskiya Ta Fi Kwabo, a wata takarda da babban aka aiko da shi daga America, sakataren wata ƙungiya ta musulmi a Amurka, an bayyana cewa wai wani ne ya tambaya gidan BBC ya ce wata a sama ko kuwa
Ganin kamar zan daina riƙe abubuwa ne. Ci gaba za ka yi, nashi ne na karɓa na sa mishi 64 ɗin. So ko za ka ci gaba da wannan. Kana waiga kana samun shi masirrin ko?
A sama ta ɗaya ne ko kuwa a sama ta bakwai?
Ina tunanin na ga Bashiru ne in gaya zan yi.
An ce an ba shi amsar cewa wai malaman kimiyya
Ka bar mukullin a ina ne?
Na ce maka na je gidanta na ɗauka, na je gida na ɗauko jan kuma na bar mukullin akan kujera. Na kuma gaya wa Fatima kinji kinji kinji, kuma na ije akan kujera da na ɗauko jan kawai sai
da wannan magana ta sama ta ɗaya zuwa ta bakwai.
Sai da na hau taxi yana ce mun shi sai 70.
Wannan abun damuwa ne
Muna tafiya sai ce malam baka san damuwa ta ba ma.
Domin Allah a cikin Alƙur'aninsa mai tsarki
Ne haka kawai sai na ji ba mukulli. Sai na ga an kusa bakin ruwa, na nemi ina zan ce a tsaya ma ije jan ba kawai gwanda mu zo kawai na zo naka da Bashir ya ce mun gashi a waje, na aza ina zuwa zan gan shi ne miƙa mai wanda na kira shi wai shi ga ma shi a wurin Ibrahim, na ce ka wahalar da ni because na yi ne shi ne zai shigo da jan.
Sai Bayani aka ce to bismillah, to ga tambaya: shin wata a sama ta ɗaya yake ko kuwa a sama ta bakwai? Abubakar Isa, sakataren ƙungiyar musulmi a Afirka. A amsar tambayar malamin Malam Abubakar Isa: a godiya da yabo duka su tabbata da tauhidi sun tabbata ga mahaliccin sammai da kasai, Allah azza wa jalla. Dukkan salati tare da sallama su tabbata ga fiyayyen halitta, shugaban annabawa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da alayensa da sahabbansa da sauran annabawa da manzanni duka. A amsa: shi wata al'amar a bakin saman duniya yake, wato sama'ud duniya, bai kai ko kusan Rabin sama ta ɗaya ba, bai kai ko rabin rabin sama ta ɗaya bai kai ba. To amma za a yi bayani kulle irtifa'in sama'un wa kulli mustaqarrin ardu, wato kowane maɗaukaka na wuri ana kiran shi sama, kowane mazauni na wuri ana kiran shi ƙasa. A cikin Alƙur'ani mai girma, Ubangiji ya sanar da mu cewa ya halicci samai bakwai da ƙasai bakwai. A dubi Suratul Talaki da aya ta 3 a cikin Suratul Mulk. Sadaqallahu azim. Wannan shine haƙiƙar gaskiyan da babu waiwai cikinsa. To a ina waɗannan samai suke? Aya ta 5 ta cikin Suratul Mulk, Tabaraka. A nan za ka gani Ubangiji ya ce ya ƙawata, wato ya zayyana sama tafi kusa da mu mutanen duniya, al'ardu, da taurari iri-iri, ya zama ya sanya wasunsu metcos, su waɗansu abin jifan shaidanai da kuma sauran hikimomi da yawa da halittarsu. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. To, ita wannan sama mafi kusa da mu a sama'u duniya ita ce ke ƙunshe da irin halittar sama da muke iya gani da ido ko da telescope iri-iri da masu ilimin kimiyyar taurari suke amfani da su. Ita wannan saman ita ce sama ta ɗaya. A cikinta ne duk abubuwansa da ake hanga da ido, iya ka gani da ido ake samu suke ciki. To, malam, nisan wacan nan sama ta ɗaya kuwa, wato a sama.
نسائل ربا جل عزة ديننا ويدمع أيضا جهرة آخر الدنيا. الله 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 الله. صلاة وتسليم عليه على بها سريعا بجاه المصطفى سند الأبواب.
Kuma muna tare da shehinmu, halifa na maulanmu الشيخ أحمد علي أبو الفتوحات والبركات، wato Maulana الشيخ شريف Baba Ali, halifa na maulanmu Sheikh Abul Fati, muna tare da shi a wannan wuri. Sannan tare da neman afuwar Maulana, har ila yau muna tare da maulanmu waɗanda suka rako halifa tawagarsa baki ɗaya, wanda shugaban masu rakiyar shine a Sheikh Sharif Sheikh Murtala bin Sheikh Abul Fatih radiyallahu ta'ala anhu, shi ma muna tare da shi a wannan wuri. Sannan muna tare har ila yau da haske biyu Sayyidi Aliyu Sise tare da ɗan uwansa baki ɗaya, ɗayan maulanmu Sheikh Lawal Barawo radiyallahu ta'ala anhu, ɗan maulanmu Sheikh Abubakar Atiku radiyallahu ta'ala anhu, shi ma muna tare da shi a wannan wuri.
Sannan muna tare da Sheikh Malam Sallah Bayero, shi ma muna tare da shi a wannan wuri. Madaucin Zazzau, shi ma muna tare da shi a wannan wuri, da waɗanda baki ba zai iya kama sunansu a daidai wannan lokaci ba.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. فإن من لي بالوصل يوما محمد شفيت.
Shi ne mabuɗin dukan kwaɗon da ba shi da ki, shi ne mabuɗin waje kuma shi ka buɗe ciki, mai buɗe dukkan zukatan zuciya da jiki, Abul futuhatu wal barakatu, mai gaskiya, mai tsaftataccen tufafi baya kama ƙasa, shi ne turare mafi ƙanshi ga wanda ya sa, ga sabulun wanke datti a nesa ko a kusa. Sunanka ne dafa'inmu, jalabinmu, mu sa a gabanmu ya ishe mu mito da miya. Kai ka isa, ka isa, ai in ka nema yi. Allahu ya tattare komai ya baka kai, baya gudanar da komai sai kana raye. An yarda an baka Ahmadu Yarwa, je ka kai dukkan abin da kake so mai zaman lafiya. Ya gangaren gagararre, sallama na maka. Ka gagari kai yau, tilas su barka haka, su sallama, su biyayya, su yi albarka. Wallahi tallahi duk mai binka ya waraka, zai walwala ran kiyama za ya kurbanya. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Kana malam. Malam ya tace mana.
Rabbi domin Rasulallahi bani in yi, ba ka gudanar da komai sai yana ra'ayi. Ni na yi gani da shi a cikin dukan yanayi. Ka bani sirri da kun faya ƙone Rabbi, in yi dukan abin da nake yi, kar ya bani wuya.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Jama'a ku taso ku zo nan gun ku ban hankali, iyo yabon ƙudumin na Ahmadu Ali, wanda ya fifi su kowa kyan jiki da hali, sannan ya fifita kyan nasaba da kyan asali. Ahmadu Abul Futuhi Yarwa mai gaskiya.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Halalarsa ta cika tamtam har tana ta gudu, ba ta shigowa mutane sai gani da ido. Ta ɗauruwa ta fari sai kainuwa da bado. Mai so ya ɗiba ya sha, jama'a mu daina ga duba hadara ta taho mu riƙe ta kar mu biya.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ya gangaren gagararre, sallama na maka, ka gagari kan
Mai gunka yawa da ka sai walwala ran girma za ya